Wannan ita ce matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barcelona ta fuskanci matsatsalu da dama, matsatsalun kuɗin shiga, samun sakamakon wasanni da nasarorin wasu abubuwan da ya kasance za su bunƙasa ƙungiyar a shekarun baya. Amma tun daga shekara ta 2024, 2025, zuwan Hansi Flick ya sauya ƙungiyar zuwa babban mataki. Sun samu damar yin domestic treble, sun samu damar kaiwa matakin semi-final a Champions League, sun samu damar taka rawa mabambanta wanda ya kasance abu duba wanda ya zama abin kallo a duniyar wasanni. Bayan an kare kaka ta 2024-2025 da kyakkyawan sakamakon da Barcelona ta kare da shi da matakan da 'yan wasanta suka kai wajen individual kyaututtuka mabambanta, hakan ya sa ƙungiyar ta samu kyakkyawan yanayi a duniyar wasannin da ya sa ake ganin tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da za su iya sake komawa da manyan kofuna idan an fara sabuwar kaka. Kuma kowa ya sani cewa mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne lashe kofin zakar nahiyar Turai, Champions League. Domin lashe Champions League, kana buƙatar ka kawar da wannan matsalar da Hansi Flick yake magana, musamman ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda wannan matsala ita ta bata matsala a kakar da ta gabata kofin zakar nahiyar Turai, aka kore ta a wannan gasar. Wanda wannan matsalar tana ɗaya daga cikin matsalar da take bibiyar Barcelona tsawon shekaru masu yawa, wanda ya sa Barcelona duk ta faɗa manyan wasan da su zama abin kallo. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce Barcelona ta yi waiwaye a kansu ta samar da sauyi. Amma wannan yana ɗaya daga cikin wani abu na farko da ya kamata a ce an yi tackling ɗinsa tun wannan lokacin. Amma idan kuka duba da kalaman Hansi Flick na ƙarshe, "It's not easy in January." Ba zai zama gaskiya abu mai sauƙi ba shine kawar da wannan matsala a watan Janairu. Hansi Flick ya ce da kansa shi idan ya tsaya ya kalli defense yard ɗinsu, defense line ɗinsu, yana ganin cewa suna buƙatar ƙarin ɗan wasa a wannan gurbin. Domin matsalar bayan nan ita ce wata matsala da take damun Barcelona a kwanakin nan da kuma cikin kakan nan. Duk da cewa akwai matsalar ciwo, gajiya da ta shafi 'yan wasan su, kamar yadda na faɗa, bayan an ƙare wancan kakar suka ɗan fara tafiya ciwo, Barcelona ta ɗan samu rashin daidaito har ya kasance ta faffaɗo an su wasannin da suka zama abin kallo a kofin zakar nahiyar Turai da La Liga. Amma zuwa wannan lokacin, bayan dawowar 'yan wasan su, zaka har yanzu wannan matsalar tana ɗan bibiyar Barcelona. Idan strongly ka tsaya ka kalli wasan Barcelona, zaka ga akwai wannan matsalar ta baya. Domin wannan high line ɗin da ake batu, offside trap ɗin nan da ake sa kusan yanzu baya tasiri kamar yadda yake tasiri. Bayan kare kakar suna ganin za su dawo su dora da abin da ya tsaya, kuma sai aka samu ɓalɓalcewar tafiyar Inigo Martinez. Ga kuma rashin daidaito na ɗan wasa Araujo, sai shi kansa ɗan wasa Cubarsi za ku ga irin bai gama dawowa fully a wannan form ɗin nasa ba da ya kare wancan kakar da shi. To wannan matsalin sai ya kasance bayan Hansi Flick ba ta iya kare ragarta, sai ya zama wani abu ne wanda yake yi wa Barcelona wuya har suka kare tarihi na akalla wajen shekaru sama da 10. Sun kare kaka mai kyau, amma kuma yanzu ba sa iya kare ragarsu wajen clean sheet. Duk da cewa sun kare kakar sun kawo sabon mai tsaron gida, kuma ana ganin irin mai tsaron gidan da ya dace da ƙungiyar ne. Domin ana buƙatar mai tsaron gida a Barcelona da zai dinga sadaukar da ƙoƙarinsa, zai sadaukar da komi a lokutan ƙarshen da ya kasance ba a da wani hope saura shi. Kamar yadda Real Madrid suke da Courtois, kamar yadda sauran ƙungiyoyi suke da manyan goalkeepers, wanda za ku ga bayan an gama ma da 'yan baya, daga ƙarshe kana da hope cewa shi kansa mai tsaron gidan zai iya ma wani abu. So Barcelona suna murna da sun samo Joan Garcia, ya kasance mai tsaron gidan suna ganin ya yi fitting da wannan wajen, kuma zai samu musu da wannan sauyin da zai taimaka ƙungiyar wajen kare mutuncin da kuma tafiya da clean sheet. Amma kuma sai hakan ya gagara. Saboda me? Saboda matsalar baya. Za ku ga Barcelona ko da za su doke karamar ƙungiyar da suka fi ƙarfi, sai ku ga ta sa musu ƙwallo a cikin zare. Ko da Barcelona za su yi nasarar babban wasa, sai an ga ragasu. Da kamar ya sun fi shan wahala wajen tafiya da clean sheet. Saboda me? Saboda ba sa iya karewa ba tare da an ci su ba. Kuma idan ka tsaya ka nutsu sosai ka kwalakwalan da aka ci Barcelona, za ga irin unnecessary goals ne wasu daga ciki, daga kuskuren yan baya ko kuma daga kuskuren da aka samu yayin da ya kasance ana so haɗa wani daidaiton za a fidda ƙwallo. So wannan sai kin nuna ma kamar da Hansi Flick ya faɗa, idan ka tsaya deep down ka kalli bayan Barcelona, za ga tabbas ana buƙatar a ƙara samun wasu 'yan wasan ko wani ɗan wasan. To amma kuma ba abu ne wanda ake buƙata a yi gaggawa ba, domin samun babban ɗan wasan da zai ma fitting a wannan wajen, babban ɗan wasan da ya kamata a ce an kawo ya shigo cikin rukunin 'yan wasan, ko kuma wani ɗan wasan matashi wanda ya kasance yana da ƙoƙari, yana da falsafar da zai iya kawo wannan sauyin da ake buƙata, da kamar wuya a watan Janairu. Domin ita transfer watan Janairu ba kowace ce ba ake yin ta 100% mai kyau kamar yadda kake tunani ba. Yawanci transfer ƙarshen kaka ta fi daɗi, ƙungiya za ta yi bankwana ɗan wasa, an kammala season, ba su da wani plan a kansa, idan ma tafiya zai za su ɗauko wani. Loan shi ya fi yin tasiri a watan Janairu. So yanzu Barcelona a matsayin ta na babban ƙungiyar da take neman babban ɗan baya wanda yake da fikira, yake da wannan falsafar da zai samar da wannan sauyin, da kamar ya samu wannan ingantaccen ɗan wasan a watan Janairu. Shi yasa transfer za ta yi wahala, ba wai dan ba a da kuɗin da za a siya ba, ba wai dan babu ɗan wasan da za su nema ba. Dole suna neman wani ɗan wasan da zai shigo ƙungiyar cikin sauƙi ne su.
Saboda kowace ƙungiya, musamman babban ɗan wasa, zai iya kasancewa ƙungiyarsa tana kofin zakarun nahiyar Turai, yana babban mataki a league ɗinsa. To shi ba yana da mafarkin ya ƙare kakarsa da gurbi mai kyau da kuma yanayi mai kyau a ƙungiyarsa kafin ya canza sheka zuwa wata ƙungiyar. Da haka daga kalaman Hansi Flick, Barcelona tana buƙatar ƙara samun wani ɗan wasan daga baya. Saboda idan ka duba gani, za ga midfield ɗin Barcelona tana yin abin da ya kamata, kuma dama ita ce plogi, ita ce pillar ɗin da take sarrafa yadda wasa yake gudana na Barcelona. Ita ce wadda take samar da sauyin da yake tafiyar da wasan Barcelona da nasara da salo mai kyau. Kuma gaban su za ku ga tana yin ƙoƙari. Gaban su, in banda matsalar ciwo da aka samu farkon kakan nan da gajiya da wasu 'yan wasan take reflecting a kansu, za mu iya cewa babu wata matsala a gaban Barcelona. Shigowar Rashford ma ya ƙara taimaka gaban. Lewandowski ana dan substituting ɗinsa ne. Why? Saboda bai zama lalle idan an gama wannan season din, in the next season ya ƙara wa Barcelona contract ba ko ƙara zama. Ana tunanin end of the season zai yi bankwana da Barcelona. And then kuma idan kana ba da dama ga irin su Ferran Torres, shine zai kasance su ɗan yi fitting da wajen, ko da ya kasance rana ɗaya babu Lewandowski, za su iya riƙe ma wajen. Kuma ku duba gani, Ferran ya zama super sub. Asali ma yanzu shine yake bin Kylian Mbappe a yawan kwalakwale a gasar cin kofin La Liga. Duk da cewa an bashi tazarar ƙwallo mai yawa, amma idan ka dawo ka duba deeply, sai ka ga goal aggregate, goal contributions ɗin da 'yan wasan Barcelona suke da shi, za ga abu ne wanda zai kasance ana ganin Lamine Yamal kamar baya ƙoƙari, baya wani wane ne, amma ka je ka duba goal contribution ɗinsa ka gani a wannan season ɗin. Ka duba ga me ma a 2025 2025 2026 season ɗin, wani goal contribution yake da shi? Kuma haka ana cewa bai da ƙoƙari. Kun ga kenan means gaban Barcelona ba ta da matsala, tunda za ku ga suna iya cin wasan, suna iya cin ƙwallo, suna iya samo maki uku. Problem din shine ba sa iya tafiya da clean sheet. So rashin irin barin ana sa muku unnecessary goals ɗin nan, idan an zo manyan matakai a manyan gasanni, a nan za ku samu matsala. Domin a kofin zakarun nahiyar Turai, kowa ya sani yana ɗaya daga cikin matsalar da ta kori Barcelona last season a Inter. Barcelona za ta yi ta ci ƙwallo, amma ita ma easy take conceding. Barcelona za ta yi ta taka rawa mai kyau, amma babu wuya an saka mata ƙwallo a raga. Wanda wannan babban matsala ce, especially idan kana so ka lashe babban kofi. Za a zo matakin da idan kana bari ana saka ma ƙwallon, za a zo a saka ma kai kuma ka gaza sawa, ko kuma za a zo a sa ma kai a hana ka saka, kuma sai ya kasance kai ka kasa amfana da wannan dama, a kore ka a gasar. So kusan idan ka duba, zaka ga gurbin bayan da na Barcelona kusan ya fi ko ina buƙatar canji, sai kuma idan an ƙare kaka, domin gudun me zai je ya dawo a nemi center forward, saboda Lewandowski zai iya tafiya, kuma ana buƙatar wani attacker wanda zai iya cin ƙwallo da ka kai, kafa, ciki, baya, ko ma ina ne. Ba wai wanda ya kware ba ake ba, dole sai wanda ya iya bal sosai ba. Provide attacker Barcelona ya iya cin bal, to gefe da gefen ita sadili kaga ba wanda za su iya samun masa da ƙwallon da zai ci ba ne ba. Ana buƙatar irin su dan wasa kamar Suarez ne. So kaga bayan tafiyar Lewandowski, suna da wani dan wasan da suka san zai iya mai gurbin. To idan har ya kasance a watan Janairu ba za su iya yin waɗannan manyan cinikayyan guda biyu ba, da kuma sauran cikon ta ukun da ake buƙatar namba biyu da namba ukun Barcelona daga kowane gurbin da ake ganin za a iya samar da sauyi shi ma, to zai iya kasancewa sai ƙarshen kaka Barcelona za ta samu dama ta yi wannan cinikayyar. Amma definitely wannan matsalar da Hansi Flick ya magana wata matsala ce wadda ya kasance tana damun Barcelona, kuma wannan matsalar tana ɗaya daga cikin abin da yake sa suna rasa wasu makin, kuma zai iya tasiri sosai a kofin zakar nahiyar Turai akan Barcelona. Duk da dai har yanzu babu wata sanarwa da ta fito kai tsaye kan cewar ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona tana shirin nemo wani ɗan wasan domin siya watan Janairu. Kuma kalaman Hansi Flick suna yin nuni da cewa babu wani motsi kenan ka yanzu, tunda ya ce "It's not easy in January", ma'ana ba a bashi wani haske ko bashi damar cewa ya har saso wani ɗan wasan da yake ganin za a kawo masa. Kuma da alama dai babu wani labari da ya samu ko kuma wani haske da aka gani daga shi sporting director Deco ɗin wajen kawo wani sabon ɗan wasan ita ƙungiya a matsayin ɗan wasan baya. Duk da cewa wannan matsala ita ce wadda take damu su, amma kusan zamu iya cewa Hansi Flick ya fito ya faɗi matsalar da take damunsa, ko da bai faɗa kai tsaye ba, amma wannan magana ce a ajiye.